Mu assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sansanin Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Sansanin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suka shafi matasa. A wannan makon za mu yi magana akan bawa yara ƙanana waya da ake yi, wanda yana da mahimmanci ma a ba su ko bai da mahimmanci. Idan an ba su, basun shine alfanu ko rashin basun shine alfanu? A tare da ni akwai abokiyar aikina Khadija, wacce da ita ne za mu tattauna wannan maudu'i. Sunana Habiba Usman ‘yar Mama Sheka. Khadija, a madadin masu kallon mu, a yi sallama.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Khadija Bashir Daɓe.
Khadija, kin ji dai yau me muka ɗauko?
Ƙwarai da gaske.
Waya da ake ba wa yara ƙanana wanda suke da ƙarancin shekaru, maza da kuma mata. Shin ya kamata a ba su wayar ma ko bai kamata ba?
Ko bai kamata ba.
Idan an ba su, basun yana da mahimmanci ko bai da mahimmanci? Mahimmancinsa shi ya fi yawa ko kuwa rashin basun shi ne ya fi mahimmanci? Wannan abun za mu tattauna. Khadija, ya kike ganin ba wa yara maza da mata wanda suke da under age waya? Ya kamata a ba su ma dai ko bai kamata ba?
To dai na farko ai idan aka ce ke kanki kin ce yaro, kin ga bai kamata ma a ce yaro an bashi waya ba.
Yaron wai ai wanda ya ɗan fara tasawa kamar shekara daga kan 12, 13.
Yaron kenan.
Yaro ɗan sha biyu sha uku.
Yaro kenan to Tunda yanzu zaki ga ma ɗan shekara 20 ma yaro ake kiran shi.
To shekara 20 yaro ne, Khadija?
Sai a kira musamman mace sai a ce mata yarinya. A wajen wayanda suka yi.
Tunda a gaban mamanta take. In kuma an mata aure fa, tana nan a yarinya ko ta tashi?
Kai har yanzu lokacin tana a yarinyar ta.
To daga kan shekara nawa ne aka tashi daga yarinta?
Yarinyar ta. To ai kin san iyayenmu duk shekarun da ka in dai suna nan suna kallon ka, kullum matsayin yaro kake a gurin su.
Haka.
To bare a ce Ƙwarai da gaske.
Tunda sama suke da kai.
To bare a ce ɗan shekara 12.
To Khadija, ina jin ki.
Duk da dai ma zaki ga wani lokacin a wannan zamanin na yanzu yaran suna buɗe suna tashi ne da son waya a ransu.
Haka.
Tun lokacin da aka haife su zaki ga yawanci iyayen yanzu yara ne. Allah na tuba, sai in ce yara mana. To zaki ga yarinya in aka yi bikinta shekara 1 ta haihu.
Haka.
Kuma ta zo ta haifi mace. Kuma kin san girman ƴa mace, musamman idan ta fi ki gaɓɓan jiki. To daga lokacin kuma da kika haifi yarinya, ki daman kin riga kin saba da waya uwa.
Haka.
Ko da yaushe kina kan network. Ke ce buga nan, ke ce buga can. Yarinyar tun tana tsumma za ki ga ta fara ɗago hannu tana wannan a bata waya. Ta ga haske.
Tunda akan idonta ake danna ta ga haske.
Akan idonta ake dannawa ta ga haske. Kin ga za ta ce a bata tun bata yi wayon ta karɓa ba, har za ki fara ganin to tunda ta takura bari in kunna mata kuɗin cartoon ne ta gani.
Haka.
To daga nan idonta ya fara wayewa da kallon wannan abu haka.
In na fahimce ki Khadija, kenan tun daga wannan matakin yara suke sabawa da waya ta shiga ransu.
Ƙwarai da gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yake shiga ransu, daga nan sai ki ga sun fara ɗaukar wayan maman nasu idan suka fara girma. Ajiye, uwa ta ce ta ajiye ƴa, sai ta nuna a yanzu zan baki ko kuma minti kaza ki dawo min da ita. Kin gani da a daidai wannan matakin ta nuna mata cewa bai ma kamata ta ɗau wayar ba.
Na'am.
In kin ɗau waya me zaki da ita?
Da gaske kuwa.
Tunda yara wasu sukan ce game zan yi da waya. To ai akwai gyama-gyamai wanda ba lallai sai a waya za a yi ba. Idan yaron ki kin ga mai son game ne, siya masa ya je ya ƙarata. Shi ma kuma sai kin tabbatar da ya me yake yi a karatunsa.
Haka.
To yarinya ta zo ta ce ba ni wayarki in yi game.
Amma ai na kan ji Khadija an ce ita kanta game ɗin da yara suke wai tana buɗe musu ƙwaƙwalwa.
Kin ɗauka Eh, wani lokacin wasannin yana buɗe musu ƙwaƙwalwa, tunda an ce daman yin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Haka.
Ko manyan ma sukan san hakan, an yi karatu a yi nishaɗi, duk wannan ba wani abu ba ne.
Haka.
To amma a ce an ɗau wayar an fi bata muhimmanci fiye da karatu, kin ga wannan babbar illa ce. Kuma tun yaro yana matakin da a ce karatu ne yafi ba muhimmanci ba wani abu na al'amuran duniya ba. Kin bata waya tana game, daga game ɗin za ta fita ta ce bari in ɗan leƙa wuri kaza in ga wai me ake yi.
Haka.
To kin gani ta tsallaka, gobe fa ba nan za ta shiga ba tunda ta riga ta san nan, sai dai ta ƙara tsallakawa wani gurin. To daga nan illar take farawa.
Haka. Na'am.
Wanda a matakin da ya kamata a ce daidai wannan lokacin in ma za a bata wayar ya zama dole, tunda yanzu zamani ya zo da zaki ga cewa ana yin karatu a waya.
Sosai kuwa.
To idan ma ya kai da dole sai an bata wayar, kamata yayi ki sanya ido akan wayar ƴarki.
Haka.
Kuma idan dare yayi, ba ma dare ba, idan ta gama abin da za ta yi da wayar na harkar karatun da aka bata domin shi, ki karɓi wayar.
Kuma idan kin karɓa, ba wai ki je ki ajiye ta ki ce wai ke ayyukan gida da wani abubuwa sun miki yawa, ba za ki tsaya ki bibiyi al'amuran yanki ba.
Na'am.
A'a, ba wannan ba. Shi ma idan kin karɓi waya, ya kamata ki samu wani lokaci ki rinƙa duba wai ma me take yi da wayar.
Ta dinga bincika wayar kenan.
Ta rinƙa bincika wayar, wai ma me take yi da ita.
Na'am.
Idan tana yin wannan, zaki ga an samu ragi na ɓarna sosai fiye da yadda ake tunani. Tunda su zaki ga yara maza in an ba su waya sukan fita da ita. Tunda kin gani yaro namiji ba kamar ƴa mace ba.
Haka.
Idan an killace ta ita a gida ta zauna, shi namiji dole zai fita.
Wai ni Khadija, me yasa ake cewa maza ba sa killacuwa a gida ne? Su mata su na ga dai duk dai mutane ne dai ko?
Ƙwarai da gaske, duk dai su
To sai a ce wai namiji wai ba zai killace ba, wai mace ce ta take killacuwa a gida, shi dan me ba zai killace ba?
Ai saboda su daman tun usuli kin ga ƴan nema ne, da nema aka san su, neman abinci.
To.
Kuma idan aka fita neman abinci zaki ga an je an wuni a waje, saɓanin mace in kin ganta a waje unguwa ne ko kuma makaranta.
Eh. Haka. Haka yake.
To kin gani sun riga sun waye da waje. Kin ga ba za su so zaman gida ba.
Haka. Sosai.
Shi yasa wani lokacin ko irin ƴan hutun nan da ake bayarwa, a ɗan ba da space bari in huta ranar Juma'a ko Asabar ko Lahadi, zaki ga ba sa iya zama ba fa zaman suke a gidan ba.
Na'am. Haka.
Ga shi dai an ɗau hutun, amma da an ɗan yi sallar Juma'a, in Juma'a ce an ɗan gaggaisa, an yi za a tashi a fita.
To amma Khadija, kina ganin tsakanin maza da mata, su matasan da suka fara tasa, su wa waya ta fi wa illa?
Gaskiya waya ta fi wa illa ƴaƴa maza.
Na'am. Me dalili?
Sabida idan ta yi wa in illar ta shafi ƴaƴa maza, to fa zai koma kan ƴaƴa mata ne, saboda su za su goga musu wannan illar.
Kamar ya?
Na farko, idan yaro yana ɗa namiji yana da waya, za ki ga daga nan zai fara tunanin, to ina da waya, me zan yi da ita?
Na'am. To.
Dai ya kamata a ce ya rinƙa ɗan rage dare yana yin hira, in yi hira da budurwa mana.
Yayi ya kamata yayi budurwa kenan. Na'am.
Ko da kuwa a ce ba auren ta zan ba, kawai dai tunda ma wance tana burge ni, dama ina ta tunanin ya za a yi ma ta saurare ni.
Idan na fahimce ki, waya tana taimakawa yara ƙanana ma su yi ƴan mata kenan.
To kin gani? Ƙwarai da gaske.
Su kuma ƴan matan su yi samari kenan.
Ƙwarai da gaske. Tunda idan ita ma tana da wayar, daga lokacin da ya nemi number ta, kin gani shikenan sai ta bashi.
Haka.
Idan ma bata da waya, tunda har ya ƙyasa, kin san su ma ƴan matan nan matasa na yanzu su ma kansu na rawa.
Na'am.
To sai ta fara tunanin, to ai ni ma yana burge ni, ya za a kenan, bari kawai in ɗau wayar mama na a ɓoye mu riƙa waya da shi.
Kuma za ki ga wasu, za ki ga ƴan ƙananun ƴan matan nan har haddace lambobin samarin nasu suke.
Ƙwarai da gaske.
Kai baka haddace lamba ba ma, sai ki ga sun haddace lambobin samarin su a kansu.
Ƙwarai da gaske. To ai amfanin haddacewar daman ba wayar ta bace ba wadda bata da waya kenan.
Haka.
Wayar mamanta ce. To kin gani ai ba zai yiwu tayi saving ɗin wayar saurayi a wayar mamanta ba, ko ba komai za a kama ta.
Haka.
Idan kuma ta haddace ta ɗau waya dai a sace haka ta fita, za ta yi maza ta saka ta ɗan flaso shi.
Kuma Khadija, za ki ga idan sun saci wayar iyayen za su yi da samari, wasu a banɗaki suke. Yarinya sai ta shiga banɗaki ta daɗe, ki rasa me take yi.
Ƙwarai da gaske. Ta daɗe. Ki rasa me take yi.
Ko hanjinta za ta kasa, ya kamata a ce ta fito.
Ya ci a ce ya fita. Gaskiya.
To ta daɗe, ya kamata iyaye su kula da wannan.
Ƙwarai da gaske.
Idan yarinyar ki, ko da biki ma lura ta ɗau wayar ba, ta shiga banɗaki, ko ba lokacin shiga banɗaki ba, minti kaɗan banɗaki, minti kaɗan banɗaki, to ki sa ido. Dan akwai wata uwa da na gani da ƴarta suna kallo, kawai bata ga babu wayar ba, sai ta ga babu yarinyar.
Eh. A'a.
Minti kaɗan shiru, minti kaɗan sai ta sa ƙannenta, ku je ɗakin ku ku duba wance tana nan. Sai suka dawo suka ce tana banɗaki.
A'a.
Shiru, za ta fito ba ta fito ba, wallahi Khadija da uwar ta shigo ɗakin, ta zo ta kasa kunne a ƙofar banɗaki, irin ɗaki banɗakin a ɗaki yake, sai ta ji, sai bata ji komai ba, ba abin da ta ji.
Eh, ta ji me ake yi.
Bata ji ma ana wayar ba.
Saboda tsabar ƙwarewa.
Sai ta zagaya ta ventilation, sai ta sa abu, sai ta taka, sai ta leƙa window, sai ta ganta akan toilet tana zaune ka shirɓan tana waya. Kuma wayar uwar ce.
Subhanallahi. Kin gani ko?
Kuma idan ta ɗau wayar uwar yarinya, an ƙwace wayarta saboda irin wannan cases ɗin.
Eh.
Sai ta shiga da layinta, sai ta cire layin uwar, sai ta sa layinta.
Sai ta saka nata. Gaskiya wannan ita ta riƙa.
Bashi take ci, flashing take masa, ko waye su dai ita dai ta san dabarar dai da take yi.
Wa ya sani?
To kin ga wannan wata dabara ce wacce iyaye ba su san da wannan abun ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata idan ƴarki ta shiga banɗaki, duk daɗewarta.
Ni akwai yarinyar da na ji uwarta tana cewa wai me kike yi a cikin banɗaki nan ne ba za ki wai da ta fito sai take ce mata wai wallahi mama basir ya ƙi fitowa.
Kin ga tunda tace basir za ta yi a banɗaki.
Basir ya ƙi fitowa. To da na sai kuma na ga uwar ta basar.
Ba ta yi magana ba, bata gane ba.
Bata gane ba.
Sai na ce to anya wannan yarinyar ba wani abin take a ban ɗakin nan ba. To dai da na bibiyi abin, sai irin dai nake nuna mata ai duk babu komai, duk an zama ɗaya, mu ma irin wannan abun.
Amma kin fahimci cewar waya take a banɗakin ko dai wani abu na rashin gaskiya?
Ai ina so in fahimta ɗin ne, sai nake nuna mata eh wai me kike yi a ban ɗakin ne? Eh, sai take nuna min to ai ke ba za ki gane ba ne. Nace me ba zan gane ba? Wane ne fa ya kirawo ni? Nace yanzu wane ne ya kirawo ki shine kika tafi har ban ɗaki?
To ta gaya miki kenan.
Ai a ƙa'idar musulunci ma ba magana a cikin ban ɗaki, bai kamata ba ma.
Haka.
Bai kamata ma bare har ki shiga da waya wai ki ce waya kike yi, kuma da wayan mamanta.
Na'am. Tunda ba ta da waya maybe an hana ta.
Kin gani? Ita kuma ita kuma uwar kin ga a daidai wannan gaɓar kamata yayi ta tuhumi ƴarta. Na tabbata ta yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ta lura tana daɗewa a banɗaki amma bata san me take aikatawa ba.
Ta lura tana daɗewa amma bata san kuma ta ƙi ta bincike ta.
Ai wani lokacin zaki gani wallahi yaran nan ko kwarjini suke wa iyayen ne ko menene ki rasa, sai ki ga uwa ta gagara yi wa yarinya ta.
Sai a ce wai shegen wayo ne da su.
Wani lokacin fa uwar tana gane takun yarinya amma sai ta gagara sa ido ta mata magana.
Ƙwarai, sai ta ƙyale ta. Yi mata magana tabbas.
Ban san me yasa iyaye ba, ko yaran ne suke musu arwa ko menene, ban sani ba.
Gaskiya wannan babban kuskure ne da ake akan alaƙanta da wannan wai a ce soyayyar ɗa da mahaifi. Kuma wannan ba ita ce soyayya ba, wasu sukan ganin kamar haka.
To soyayya sai ta rufe ma ido?
Idan na yi wa wance magana, me yasa kika yi abu kaza?
Na'am.
Kin san 'ya'yan yanzu da zumbure zumburen baki, wata ma ƙunƙuni za ta yi mata.
Na'am.
To eh,
Tunda dama suna shekarun da suna jin daidai suke da iyayen.
ƙwarai da gaske. To idan ta fara ƙunƙuni ta zuciya.
Na'am.
To kin gani ke kuma uwa daga nan zaki fara yanzu fa da na yi mata magana na za ta ji ba daɗi, za ta fara fushi, za ta fara kaza, ni kuma ban na son ranta ya ɓaci.
Haka.
Shikenan sai a jingina magana a gefe.
Kuma Khadija zaki ga akwai
Sai abin izo sai ya girmama ya kai matakin da in an zo za a ɗau mataki akan abin ya wuce abin da ake tunani.
kuma yayi girman da ba za a iya daƙile shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka.
Kin ga ƙalubale da iyaye su ma maza, iyaye maza.
Iyaye maza.
Ya kamata a ce su ma suna bibiyar 'ya'yansu, su daina sakarwa mata ragama gaba ɗaya.
Su daina sakarwa matan ragama.
Fi sabilillahi uwa tana cikin gida ita ce wannan ita ce wancan.
Haka.
Duk da ita ce mai tarbiyya amma ba ta aka yi ta tarbiyya gaba ɗaya ba.
Haka.
Tunda ita ma tarbiyyarta tana hannunka.
Sosai.
Tunda har ta baro gidan mahaifinta.
Duk a ƙarƙashin ka suke.
Ƙwarai da gaske kamata yayi a ce aƙalla kana bibiya. Tunda wani zaki ga ya tafi tun safe ba zai dawo ba sai 'ya'ya sun yi bacci.
Da gaske sosai.
Kuma lokacin da zai kuma fita wasu yaran sun tafi makaranta ko kuma kafin ma su tashi daga baccin ya kuma ficewa.
Haka.
Wani sai yayi kwana 3 bai sa mahaifinsa a ido ba. Kin ga wannan bai dace ba.
Wallahi Khadija, akwai wani mutumi a unguwar mu cewa ake ma ba ma a san shi ba. Ƴan unguwar ma ba su san shi ba.
To
Ƴan unguwa dukkan mu dai ba wanda ya san shi. An san dai da namiji a gidan kuma da 'ya'ya amma ba wanda ya san shi.
taɓɗijan.
Ba za ka ga fitar shi ba, ba za ka ga dawowar shi ba. To kin ga irin wannan dole a samu ɓaraka.
To dole kin gani irin wannan kiga bambancin tarbiyya a cikin gidan.
Sosai sosai.
Dole sai an samu ɓaraka saboda uwa ba za ta iya yi ita kaɗai wannan yaƙin ba.
Kuma za ki ga Allah yana sa wa 'ya'yan tsoron iyayen maza.
Ƙwarai da gaske sosai sosai.
Sosai, amma kuma ban san me yasa wani lokacin iyayen kuma wai dan ka ai wa ɗansu faɗa ko a dake shi wai sai su ƙi su gaya kuma mahaifin in yayi wani abu na ba daidai ba. Sai a dinga tsoron faɗa masa saboda wai uba kar ya fushi ko ya kama ɗa ya daka ya mai dukan da ya wuce tunani.
Gaskiya eh tabbas. Tabbas iyaye mata sukan rufa wa 'ya'yansu asiri.
Asiri. To akan me za ka rufa masa asiri?
Musamman 'ya'ya mata an fi rufa wa ma 'ya'ya mata asiri tunda wani lokacin idan saurayi yayi abu za ki ga lokacin da za a yi masa hukunci, lokacin da ake tsaka da jin haushin abun ya shigo gida, lokacin mahaifinsa ya shigo.
Akan wane dalili?
To tunda bata wuce ba a lokacin za ta yi masa uba ya ji. Ita kuma 'ya tare suke wuni, lokacin da za ta yi abinta har ta sauko za ta lallaɓa ta ta haƙura.
Haka.
In babanki ya zo zan gaya masa ya ɗau mataki akan abu kaza. To da ta wuce ɗin nan fa shikenan.
Za ki ga Khadija a wannan waya da ake bawa ake barin yara da ita, za ki ga kuma suna irin kallon fina-finai na banza wanda bai dace ba, wanda shi ma yana taka muhimmiyar rawa wajen gurɓacewar tarbiyya har yaro ma ya san wai wace ce mace.
Ƙwarai da gaske.
Saboda su mazan sun fi kallon wannan fina-finan akan 'ya'ya mata.
Ƙwarai da gaske tabbas.
To shine za ki ga yaro har ya fara tunanin to ni ma bari na yi budurwa. Yaron da kika ga yana ƙaramin shekaru ya ce bari ya budurwa, to wannan fina-finan yake kalla. Na gaira babu dalili kiga yaro ya daɗe bai bacci ba, ko da rana kiga ya shiga ɗaki ya daɗe ya yi shiru.
Tabbas ƙwarai da gaske. Yayi shiru shi kaɗai.
Idan kika bi sawu, iyaye da za su lura da wannan, su ɗauke numfashi su bi sawu su shiga, to ba abun arziki ake aikata da wayan nan ba.
Ƙwarai. Ƙwarai tabbas. Ƙwarai da gaske.
Saboda wallahi Khadija bana mantawa, mun dawo daga wani guri ni da wata sista ɗina, kawai muka ga wasu yara sun yi kuri Su kaɗai almajirai ne ma.
Suna ta kallo.
Sun yi kuri ana ta kallo kawai, Khadija, in gaya miki.
Sai aka leƙa.
Wallahi sai nake ce mata, waɗannan yaran wai me suke yi?
Bari mu ga me ake yi a wurin nan.
Tace kai, me kuke da suka firgita suka tarwatse.
Suka tarwatse.
Wallahi.
Saboda sun san ba gaskiya suke yi ba.
ba abin arziki ba. Sai na kira wani yaro na ce, kai, me kuke yi a nan gurin, me kuke aikata? Sai ce kallo ake yi na shashanci kaza kaza da kaza da kaza. To kin ga irin wannan abun shi ma wani ma ko wallahi ko bai yi wayar ba ko bai nemi Kallace kallacen yana lalata tarbiyya, ya kamata iyaye su kula sosai.
Zai je ya kalla a wani gurin. Tabbas. Tarbiyya ƙwarai da gaske. Kuma idan ta lalata tarbiyyar yaro, ba ita kaɗai tarbiyyar tasa ta lalace ba.
To ai dama
Zai taɓa na 'ya'ya da yawa. Na 'ya'yan unguwa.
ya gani.
Su ma ƙalubale a gare su 'yan unguwa. Ya kamata idan sun ga irin wannan su tsawatar. Saboda idan baka tsawatar wa ɗan wani ba, to idan ya lalace zai dawo kan naka.
Kuma Khadija, idan ya zama dole ma dai sai an ba su wayan nan ko an ba su da ita, a hana su da ta dangwale dangwalen nan.
Ƙwarai da gaske, a ba su mai madannai.
Saboda ita ne suke kallace kallacen nan, a je a shiga YouTube a yi ta abubuwan da bai kamata ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda shekarunsa bai kai ba.
Tabbas.
Dole akwai bambanci da wanda shekarunsa sun haura da wanda shi kuma yake wannan
Su kansu manyan ai taka tsantsan suke yi da wayar, bare kai yaro ƙarami.
Ballantana yaro. Kuma yaro in har zai riƙe Android, ina mai tabbatar miki sai ya aikata abin da ba shi ne.
Ƙwarai da gaske.
To iyaye, dan Allah dan Annabi, idan dole sai an ba yaran nan waya, a hana su riƙe Android ɗin nan. Mai dangwale dangwale, wata tana cewa
Me taɓe taɓe ko me shafa
mai shafe shafe, a shafa ta.
Mm.
To in ya zama dole, tunda saboda yanayi na rayuwa yanzu zaki ga iyaye wasu sun fita aiki, za a bar yara da waya, na fita, ku yi kaza, ku yi kaza, ko kuma ina kaza.
Za a ce wai ta ɗebe musu kewa tun da zaman su kaɗai shiru.
Yawwa, to dan Allah ni da Android ɗin nan a hana yaran nan riƙe ta.
Gaskiya.
Khadija. Tana ɓata tarbiyya fiye da yadda kike zato.
Ƙwarai da gaske.
Amma Khadija, kina ganin mafitar in har aka bar ba a bar su da Android ba, aka ce da ƙaramar za a bar su, to zai rage ɓarna.
Aka bar
Tunda wayar ta zama jiki, ba yadda za a yi sai an riƙe wayan
Ƙwarai da gaske zai rage ɓarna sosai, duk da wasu iyayen gaskiya ba lallai su ba wa 'ya'yansu ƙaramar waya ba. Suna ganin to in ma zan bashi ƙaramar waya me kenan? Ai burgewa ce ka ba wai babban ka ba wa ɗanka Yayi ne da burgewa ka ba wa ɗanka waya, yaro ƙarami, sai ya ana ai yana amfani da ita, ɗan wannan game yake yi da sauran abubuwa, ba wani abun nan yake yi da ita ba.
Au, yayi ne ma kenan. Allah da iko
To in dai har ya zama dole ma sai an ba wa ɗan, kamata yayi a riƙa sa ido akan yara, me suke yi da waya.
Sa idon zai taimaka ƙwarai da gaske.
Zai taimaka sosai da addu'a Da addu'a banda kyara kuma.
Zai rage ɓarna. Haka.
Sannan idan magariba ta yi, ba ma zan ce dare ba, kamata yayi a karɓa wayan nan daga daidai lokacin nan ka gama amfani da waya.
Haka.
Sai kuma in Allah ya kai mu. Kuma idan ɗa ya cika taɓa waya ma da yawa, ka ƙwace.
Haka.
Saboda yawan daddana ta ne, tun bari in shiga in yi kiran wane ko kuma in tura wa wane saƙo.
Kuma Khadija
To daga nan idan ya gama, in dai tana hannunsa, zai fara tunanin bari yayi abu kaza.
Haka.
To karɓe.
Har mazan ba iya
Har mazan ba iya matan ba, duk a ƙwace.
Kuma iyaye su koyi laɓe inda 'ya'yansu suna da ɗaki daban da waya a hannunsu har da rana.
Tabbas. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Koyi laɓe iyaye, da kun ji shiru ku lallaɓa ku ji wace wainar ake toyawa a wannan ɗakin.
Tabbas. A bi sawu. Ƙwarai da gaske.
Saboda wayar nan ba abin da ba a yi da ita.
Ƙwarai da gaske.
To Khadija, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu ɗisa aya. Sai dai a shiri na gaba mu ji wannan ɗin za mu dawo da shi ko kuma wani maudu'in za mu kawo.
Ƙwarai da gaske.
Ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na sansanin matasa. A madadin Khadija da muka kasance tare da ita, sunana Habiba Usman nake cewa ku tara da mu a shiri na gaba domin jin wani maudu'i za mu zo muku.